Shari'ar Rarara ta ɗau zafi a kotu. Murja tana neman mijin aure na tsakani da Allah. Kotu ta sa ranar yanke hukunci akan shari'ar Dauda Kahutu Rarara, wanda ake zargi da laƙume wasu maƙudan kuɗaɗe har sama da naira miliyan 10 mallakin wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Ma'aji. To a shari'ar da ta gabata, lauyoyin Dauda Kahutu Rarara da lauyoyin Muhammad Ma'aji sun yi musayar yawu, an fafata, an kuma kai ruwa rana, wanda daga ƙarshen ƙarshe shi kuma alƙali ya tsaye da matsayarsa. Lauyoyin Dauda Kahutu Rarara sun roƙi babbar kotun shari'ar addinin Musuluncin da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki, jihar Kano, akan cewa ta kori ƙarar wadda Muhammad Ma'aji ɗin ya maka mawaƙin. A zaman kotun na jiya Litinin, lauyan Dauda Kahutu Rarara, Barista G.A. Badawi, ya bayyana cewa sun yi martaninsu kan da'awar mai ƙara a rubuce, kuma sun ba wa kotun, sannan kuma su ma waɗanda suka shigar da ƙarar sun ba su martanin a rubuce, wato Muhammad Ma'aji da lauyan da ke kare shi, kamar yadda shafin watsa labarai na ODT24 ya rawaito. Lauyan wanda ya shigar da ƙarar, Barista SD Rogo, ya bayyana wa kotun cewa lauyoyin wanda aka yi ƙarar ba su ba su martanin akan lokaci ba, saboda sai da za a shiga kotu sannan suka ba su martanin. Sai lauyan Rarara, Barista G.A. Badawi, ya ƙara shaidawa kotu cewa sun yi nazari kan da'awar wadda suka gano cewa shaci faɗi ce kawai da kuma ƙirƙirarren labari. Wato dai a cewar lauyan Dauda Kahutu Rarara, maganar cewa Rararan ya karɓi wasu wayoyi da sauran abubuwa har na sama da naira miliyan 10 a hannun wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Ma'aji, to magana ce tamkar fim wadda za a rubuta a takarda sannan a zo a yi acting. Wato dai a cewar lauyan duka wannan magana ƙarya ce. Lauyan Rarara ya ce, ita da'awa duk abin da aka karɓa wajibi ne a bayar da ita cikakkiya kan abin da aka karɓa da wajen da aka karɓa har da rana da kuma kuɗinsu. Sai dai shi kuma mai ƙara wato Muhammad Ma'aji ya shaida cewa yana da jimillar komai da komai a rubuce da suka fara ƙulla harkar kasuwancin shi da Rarara, don haka ba wai haka kawai da ka ya shigar da ƙarar ba, yana da cikakkiyar hujjarsa wadda duk kotu za ta iya buƙata. Muhammad Ma'aji ya ƙara da cewa dama tun da farko ya rufa wa Rararan asiri ne, bai fito da sunayen waɗanda ya raba wayoyin ba, amma tun da lauyoyin Rararan sun buƙata, to zai gabatarwa da kotu sunayen, sannan kuma ya gabatarwa da duniya akan cewa tabbas da gaske yake ba ƙage yawan mawaƙin ba, yana yi ne domin ƙwato haƙƙinsa na kuɗi naira 10,023,500. Mai shari'a Malam Halhaltil Kuza'i Zakariya ya umarci masu ƙara su mai da martaninsu a rubuce ga lauyoyin wanda aka yi ƙara. Haka zalika su ma lauyoyin wanda aka yi ƙara wato lauyoyin Rarara idan za su yi suka to su yi sukar tasu a rubuce, su ba masu ƙarar kwafin sukar tasu guda ɗaya su kuma ba kotu guda ɗaya. A halin yanzu dai kotu ta saka ranar 12 ga wata mai kamawa na Mayu na shekarar nan ta 2023 domin ci gaba da sauraron shari'ar. To Allah da ya kyauta. A wani labarin namu kuma fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta fito tsakani da Allah ba da wasa ba tana neman mijin aure wanda za su rufa wa juna asiri. To ita dai Murja dama ga duk mai bibiyar al'amuranta zai ga cewa tana yawan yin maganar aure wanda yake nuna alamar cewa tabbas da gaske tana son auren. To yanzu ma dai ta kuma fitowa cikin yanayi na damuwa da kuma miƙa wuya ga Allah, inda ta ɗaga hannu sama tana roƙon Allah akan mijin aure. Kuma ta yi ne a cikin wannan lokaci na goman ƙarshe na watan Ramadan, inda take sa ran cewa tabbas Allah zai karɓi addu'arta.
Ubangiji ka ban miji na gari, Allah ka dube ni, Allah ka ban miji na gari, Allah ni ka bani miji iri na wanda za mu yi rayuwar mu cikin kwanciyar hankali. Ya Ubangiji Allah ya sa kan na mutu ban ga ɗana ba, in riƙe shi a ce wannan ɗan Murja ne, in nemi addu'a. Allah ka ban miji na gari, ni ban ma nema da yawa ba, ni ko talaka ne ɗan uwana, in dai hankalin mu zai kwanta ba tashin hankali. Allah Ubangiji ka kawo mun wannan rana. Ya Ubangiji ka dubi wannan baiwar taka, na gaji, wannan ya ce kaza ka yin aure, wannan ya ce kaza.
Allah kaga mun shigo goman ƙarshe yanzu, gobe shi kenan an gama. Ya Ubangiji Allah ka dube ni, Allah ka dube ni, Allah ba dan halina ba, Allah kuma ka shirye ni, Allah ka shirye ni, Allah ka shirye ga baki ɗaya al'umma Annabi Muhammadu. Allah ka dafa mana. Allah idan wani yanayi ne yasa wasu suke shiga cikin halin da suke, ya Ubangiji Allah ka kawo musu mafita, ka kawo mana mafita ya Ubangiji. Allah ka shirye mu, Allah ka bani miji na gari, Allah ka duba, Allah ka
To tun kafin wannan dai ana ta yaɗa wani labari cewa Murjan ta yi aure a baya kuma tana da 'ya'ya har guda biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Duk da cewa dai Murjan ce ta fito da bakinta ta faɗa cewa eh tana da 'ya'ya. Sai dai daga ƙarshe mun gano cewa ta yi wannan magana ne don barkwanci. Da farko dai Murjan ta biyo wa mutanen gari ne bayan sun ɗauko wani hotonta suna yaɗawa tare da wani ƙaramin yaro suna cewa ɗanta ne. To saboda haka sai Murja ta fito take cewa eh ɗanta ne, kuma bayan shi ma akwai wata, wato 'ya'yan nata guda biyu ne. Daga nan ne sai Murja ta lura cewa mutane ba su ɗauki maganarta a matsayin barkwanci ba, da gaske suka ɗauka kan cewa eh 'ya'yan da take cewa 'ya'yanta ne, to tabbas 'ya'yan nata ne da gaske. Don haka sai Murjan ta sake fitowa da wannan saƙon.
Ni dai zan faɗi gaskiya in huta, tunda na ga wasu ba su san daidai da daidai a cikin rayuwarsu ba. Magana ta domin Allah, Lawi ba ɗana ba ne ba, ƙanena ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma bugu da ƙari ma kawai mun ɗan yi faɗa da shi yau ne akan soɓo, gwara kowa ya harkar sai ya tashi harkar in tawa harkar. Ni ba ɗana ba ne ba, ni ka isa ni bai isa ya zama ma ɗana ba, billahi lazi yuwar da amanu. Ƙanena ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, kuma rashin kunya yake mun daidai gwargwadon iyawa wannan yaron. Na rantse da Allah, one day, one day ko Lawi, I go finish you, billahi lazi, by the grace of God. Na rantse da girman Allah, ni Lawi ba ɗana ba ne ba. Ina ni ɗana boti ne, ya fi ka kyau nesa ba kusa ba. A jebota wankan kyamara, wankan madara, wankan sukari, yaro shine ɗana. Ni dan haka Lawi ba ɗana ba ne ba. Ina nan ina roƙa insha Allah wa Allah Ubangiji ya kawo mini, Allah kuma Ubangiji ya nuna min ran da za a ce ni ma ga ɗan bebi na ina shayar da shi. Zan ji daɗi a rayuwata ta duniya don na gaji da aiken wasu.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.